أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ɗan uwa, a gurguje akwai wata mas'ala wacce na gani ana yawo da ita a wayannan kwanaki, wanda tintini aka wuce wannan mas'alar. 'Yan ɗariƙu mun tabbatar da ita cikin littattafan shehunansu, kuma sun gaza su kare shehunan. Amma na ga haka suna ihu a bayan fage. Wani ya iya ɗauka ya tafi TikTok, ba ya buɗe gida ba, kawai ya yi bidiyo ya zo ya faɗi ba tare da ya ba da dama wanda yake ƙalubalantarsa ya yi inkari ba. To wannan bai ci kaɗa ba kenan. Ko da a TikTok ko a wa'insu gurare, wanda ya cika ya isa shine in yi karatu zai sa namba, ko kuma in a TikTok ɗin ne ke buɗe gida ba tare da ya san wanda zai zo ba ya ɗauki kowa. To wannan wanda ya san abin da yake kuma yake da ƙwarin gwiwar kare tafiyarsa, yake da gamsuwa cewa yana tafiya ne da dalilai. Amma wanda ba shi ba, ba lallai ne ya iya haka ba. Ku ɗan yi haƙuri, afuwan da Allah. Ku ɗan yi haƙuri, na ga alamar wannan amma na gyara insha Allahu. To da haka shi yasa na ba da dama yanzu zan ɗauko littafin da aka faɗi wannan abu cewa duk wanda ya bautata wa gunki Allah ya bautatawa. Haka Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. Zan ɗauko karatun na karanta, sannan idan na gama kuma na ba da dama. Wannan karatu haka wa'insu sufaye malahida falasifa na sufaye suke da wannan mummunar aƙidar, cewa da wanda ke bautar alade da mai bautar tinkiya da mai bautar kare da mai bautar raƙumi ko shanu, dukkaninsu Allah suke bautatawa. Haka wanda yake bautar gumaka da ya sassaƙa shi ma Allah ya wa bauta. Wannan aƙida ne na gurɓataccen sufaye, wanda tun kafin su Shehu Tijjani waɗansu suke da wannan mummunar aƙidar, irin su Ibn Arabi, irin su Hallaj wanda aka kashe shi akan zindiƙanci, irin su Ibn al-Farid, irin su Ibn Saba'in. Wannan duk aƙidarsu ne. Shi yasa malamanmu sun jima da ya mana bayanin waɗannan aƙidu miyagu da waɗansu sufaye suke ɗauke da su, wanda kamar zan ɗan karanto waɗansu zantuka daga Shekul Islam Ibn Taimiyya. Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa, Shekul Islam Ibn Taimiyya ga abin da yake faɗi. In ka duba Majmu'ul Fatawa juz'i na 5 shafi na 26, ga abin da Ibn Taimiyya ke cewa. Yace ma tadammanahu kitabu Fususul Hikam.
Yace abin da littafin Fususul Hikam ya ƙunsa. Fususul Hikam ɗaya ne daga cikin littattafan da Ibn Arabi ya wallafa, At-Ta'i Al-Hatimi, wanda babban bijimin malami ne a wajen irin su Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, wanda in ka duba cikin Kashiful Ilbasi ko Kashiful Albasa an Faidatul Khatim Abil Abbasi na Shehu Ibrahim Inyas, cikin faslun fi anna qaulal muridi alfani fi hali sukurihi wa ghaibati ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah, cikin faɗin muridi wanda ya fana'i ya ƙare cikin maye ya ce fani na ga Allah ba komai na gani ba face Allah. To cikin wannan fasali Shehu Ibrahim ya fara istishhadi ne da zancen shi wannan Ibn Arabin da ya zo sai da ya masa kirari, ya ce ƙala Shekul Akbar wal Kibritul Ahmar Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya kaza kaza har izuwa ƙarshe. Shi yasa duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya in ya ce ma a Shekul Akbar yana nufin Ibn Arabi ɗin nan wanda Ibn Taymiyya ke magana a kansa a yanzu. In ɗan ɗariƙa ya ce ma alkibritul ahmar jazzaiba mai wahalar samu, yana nufin Ibn Arabi ɗin nan wanda yanzu Ibn Taymiyya ke magana a kansa yanzu da nake karantuwa, wanda ya yi littafin Fususul Hikam, ya yi littafin Alfutuhatul Makkiya, an gane, ya yi littafin Alfutuhatul Makkiya. Shi dai wannan Ibn Arabi ɗin. To shi dai wannan Ibn Arabi ɗin wanda Shekul Islam a cikin littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish Shaitan yake cewa fa inna Ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'u annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati laysu min sufiyyati ahli al-ilmi fadlan an ay yakunu min mashayikh ahli al-kitabi was sunnah. Yace lallai Ibn Arabi da ire-irensa koda sun yi da'awar suna daga cikin sufaye, ya ce suna daga cikin sufaye mulhidai 'yan falsafa, ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi. Yace ballantana ma su zamanto waliyan Allah, ba batunsu ake ba in ana magana sufaye nagartattu. To haka nan Ibn Taymiyyah cikin wannan littafi Majmu'ul Fatawa mujalladi na 5 kamar yadda ne bayani, in ka duba cikin shafi na 26 Ibn Taymiyyah ke cewa ma tadammanahu kitabu Fususul Hikam, ya ce abin da littafin Fususul Hikam ya kunsa wa ma shakalahu min al-kalami, da abin da yayi kama da shi yake irinsa na daga zance, ya ce fa innahu kufrun batinan wa zahiran. Ibn Taymiyyah ya ce lallai wannan zancen kafirci ne cikinsa da bayansa. Yace wa batinuhu aqbahu min zahirihi, ya ce cikin zancen ya fi muni fiye da wajen zancen. Wato littafin da wancan Ibn Arabi ya wallafa Fususul Hikam, ya ce da ire-irensa na daga zance, ya ce tsantsar kafirci ne ciki da waje, ya ce cikin ya fi wajen ma kafirci. Yace wa hadha yusamma madhhab ahli al-wahdati wa ahli al-hululi wa ahli al-ittihadi. Yace wa hum yusammuna anfusahumul muhaqqiqina. Yace wannan shine ake kira da mazhabi na 'yan kowa Allah, wahdatul wujudi. Shine ake kira mazhabi na ahlul hululi, waɗanda suke da aƙidar Allah yana shiga cikin halittunsa, wa ahlul ittihadi, waɗanda suke da aƙidar Allah yana haɗewa da halittu. Ibn Taymiyyah har yake cewa waya ƙuluna, suna cewa su masu wannan aƙidar, inna wujudal makhluqi wa wujudul khaliqi, cewa lallai samuwar abin halitta shine samuwar Allah, samuwar mahalicci ɗaya ne. Wanda in ka duba a cikin littafin Jawahirin Rasail cikin juz'i na 2 In ka duba cikin shafi na 60 daidai, zaka ji yanda Shehu Ibrahim yake korowa. Yace wa Shehu Tijani ya ƙulu kama fi Jawahirul Ma'ani: haqiqatu tauhid la tudraku li'annaka ma dumta taqulu mawjudun wallahu mawjudun fasamma isnani aina tauhid. Yake cewa wai Shehu Tijjani yana cewa ba a riskar haƙiƙanin tauhidi, saboda mutuƙar zaka ce akwai samuwar Allah akwai samuwar wani, to ai abu biyu kenan a wannan lokaci. Yace ina tauhidi? Dan haka su a wajensu samuwar Allah shine samuwar abin halitta. In ji Ibn Taymiyyah, ya ce haka suke cewa, irin su Ibn Arabi da ire-irensa. Yace la yusbituna mawjudaini, ba sa tabbatar da samuwa guda biyu, samammu guda biyu ba sa tabbatarwa, kamar yadda Shehu Tijjani yake faɗi, yadda Shehu Ibrahim ya faɗi. Yace haƙiƙatu tauhidi la tudraku, ba ma a riskar haƙiƙanin tauhidi. Yace li annaka ma dumta taqulu, saboda mutukar kai kana cewa maujudun akwai wani samamme, wallahu maujudun, Allah ma samamme ne, fasamma a wannan lokacin isnani ai abu biyu kenan. Aina tauhid, ina tauhidi? Wato tauhidi sai ka tabbatar da samuwa ɗaya ce. Yace to su waɗannan la yusbituna mawjudaini, ba sa tabbatar da samamme guda biyu. Khalaqa ahaduhum al-akhara, khalaqa ahaduhum al-akhara, wanda ɗaya ya halicci ɗaya. Ba sa tabbatar da samammu guda biyu wanda ɗaya ya halicci ɗaya. Bal yaquluna, ya ce bari dai ma suna cewa al-khaliqu huwa al-makhluqu wal makhluqu huwa al-khaliqu. Cewa suna cewa Allah shine abin halitta, abin halitta shine Allah. Ba sa tabbatar da samuwa guda biyu, wanda kuma haka suke. Yace waya ƙuluna, suna ma cewa inna wujudal asnami, lallai samuwar gumaka, huwa wujudullahi, shine samuwar Allah. Tunda a wajensu duk gumakan duk daga Allah suka fito. Ai farko Allah ne, ba kowa, dukkanin halittu kakaf suka ce wai sai ɓantaro daga haskensa, sai ya ce wa ɓantaran kasance Annabi Muhammadu. To shine suka ce nisbar manzan Allah biyu ce, akwai ta haske akwai duhu. Su a wajensu karnuka da aladu da doki da waye duk daga annabi aka halicce su ta wancan ɓangare, ta wancan nisba ɗin. Da shedan daga dok sama da ƙasa da duk aljanu da wa'insu abubuwa. Kaga wannan danganta tawaya ne ga manzan Allah ma. To su a wajensu ta nan aka halicci manzan Allah, saboda da ai Allah ne, sai Allah ya halicci Annabi Muhammadu. To daga hasken Annabi Muhammadu ne Allah ya kasa shi kashi huɗu, wai suka ce ya halicci sammai da kasai da ni da kai da kowa. Shi yasa a asali ba kowa sai Allah. Suka ce to a yayin fana'i ake komawa wannan asalin. Shi yasa ba sa tabbatar da samuwa guda biyu ko samammu guda biyu, ɗaya ya halicci ɗaya. Yace dai bari suna cewa ma inna wujudal asnami, Ibn Taymiyyah ce suna cewa lallai samuwar gumaka huwa wujudullahi, shine ma ai samuwar Allah. Wa anna ubadal asnami, lallai masu bauta wa gumaka ma abadu shay'an illa Allah, ba su bautata wa komai ba face Allah. Kaji wannan magana zaka ji Shehu Tijjani ya faɗe ta. Ibn Taymiyyah gashi yana maimaita cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 26, yana cewa waya ƙuluna, suna cewa inna wujudal asnami, lallai samuwar gumaka huwa wujudullahi, ai shine samuwar Allah ma. Wa inna ubadal asnami, lallai masu bautatawa gumaka ma abadu shay'an illa Allah, ai ba su bautata komai ba face Allah. Zaka ji Shehu Tijjani zai faɗa ka shi ma.
Yake cewa waya ƙuluna, suna ma cewa innal haqqa yusafu bi jami'i ma yusafu bihi al-makhluqu min sifatin naqsi wa dhammi. Yace bari dai ma suna cewa lallai shi Allah akan siffanta shi ga dukkanin wani abu da ake siffanta abin halitta da shi na daga naƙasu, tawaya da kuma zargi, duk akan siffanta Allah da wannan. Yace waya ƙuluna, suna ma cewa inna ubbadal ijli, lalle waɗannan masu bautata wa ɗan maraƙin nan, ma abadu illallah, ai ba su bauta wa kowa ba face Allah. Wannan magana zaka ji Shehu Tijjani zan haska ma zai faɗe ta. Waya ƙuluna, Ibnu Taymiya ce suna ma cewa inna ubbadal ijli, lalle masu bautata wa wannan ɗan maraƙin nan, ma abadu illallah, ba su bautata kowa ba face Allah. Wa anna Musa, wai lalle Annabi Musa ma ankara ala Haruna, yayi inkari ne ga Haruna, yayi wa Haruna inkari ne, likauni Haruna, wai saboda kasancewar Haruna ankara alaihim ibadatul ijli, yayi musu inkarin bautata wa ɗan maraƙi da suke, wai Annabi Musa sai ya masa inkari. Tajifa suka juya abin up and down, suka juya shi. Wa anna Musa, wai lalle Annabi Musa kana bi za'amihim min al-arifina, azatansu a raya wasu da suke wai yana daga cikin arifai, allazina yarawna al-haqqa fi kulli shay'in, wai waɗanda suke ganin Allah cikin kowane abu. Wannan cewa ana ganin Allah cikin komai zan karanto ma ita cikin Jawahirul Ma'ani ita ma. Wa anna Musa, wai lalle Annabi Musa kana bi za'ami, Ibn Taymiyyah ya ce suna cewa ya kasance da rayawarsu min al-arifina, daga cikin arifai, alladhina yarawna al-haqqa, waɗanda suke ganin Allah fi kulli shay'in, cikin kowane abu. Bal yarawna huwa aina kulli shay'in, bari ma dai suna ganin Allah shine ainihin kowane abu, shine hakikanin kowane abu. Wa anna fir'auna, lallai fir'auna kana sadiqan fi qawlihi, ya kasance mai gaskiya cikin faɗin sa, ana rabbukumul a'la, wai gaskiya ya faɗi a wajen wayannan sufayi. Bal huwa ainul haqqi, bari ma dai shine haƙiƙanin Allah shi fir'auna. Wani hawi zalika, Ibn Taymiya ya ce da makamancin haka, mimma yaquluhu sa'ibul fususi, daga cikin abin da Ibn Arabi ma'abocin littafin Fususul Hikam yake faɗi. Yace wa yaqulu a'zamu muhaqqiqihim, mafi girman su gurin tahqiqi, an gane, yana cewa ba innal qur'ana kullahu shirkun, cewa wai alqur'ani dukkaninsa shirka ne. Li'annahu farraqa bainar rabbi wal abdi, wai saboda ai shi alqur'ani ya bambance tsakanin Allah da bawa, dan haka ba a bambancewa, shi alqur'ani dukkaninsa a wajen su ma shirka ne. Ibn Taymiya ya ce aka suke cewa. Walaysa tauhidu illa fi kalamina, sukan ce ma ai tauhidi bai zamanto ba face cikin zancenmu. Faƙila lahu, sai aka ce da wancan shi babban mujrimin, fa'iza kana alwujudu wahidan, to idan samuwa ya zamanto guda ɗaya ne, to falima kanat zawjatu halalan wal ummu haraman? To idan ka ce samuwa duk ɗaya ne, komai Allah ne, samuwar Allah ce babu ta bawa, duka samuwa ɗaya ce, to falima kanat zawjatu halalan, to me yasa mata ta zamanto halali, wal ummu haraman, ita kuma mahaifiya ta zamanto haramun? Faƙala, sai wancan babban mujrimi ya ce, alkullu indana wahidun, ai mu da uwa da mata duk ɗaya ne, kowace kenan za a iya lalata da ita, komai shi yasa ake ce musu ‘yan daidai. Kamar mu a Kano mukan ce musu ‘yan daidai, komai daidai ne a wajensu. Faƙala, sai mafi girman su gurin wato ijram Yake cewa alkullu indana wahidun, ai duk gaba ɗaya da uwa da mata ai duk a wajen mu ɗaya ne. Sai ce walakin ha'ula'il mahjubuna qalu haramun, ya ce sai dai wayannan mahjubai su ne suka ce haramun ne, amma su a wajen su da babarsu da matarsu duk ɗaya ne. Mu mahjubai mu ne muke cewa ai a'a wannan haramun ne, wannan uwa ce haramun ne a sadu da ita, wannan mata ce halali ne a wajen mu kenan. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi. Sa'an nan dai mu ƙara komawa cikin dai littafin nan na Majmu'ul Fatawa, Sheikhul Islam gashi ya ƙara wata magana irin wannan, ya ƙara wata magana irin wannan wacce suke faɗi, wanda a wajensu wanda ya bautata wa gunki Allah ya bautata. To mu a wajenmu wannan kafirci ne, kuma zan nuna muku wajen cikin Jawahirul Ma'ani, wanda ya bautata wa gunki Allah ya bautatawa. Ibn Taymiyyah ya ce daman irin wa'annan sukan faɗi, irin wa'annan daga cikin sufaye sukan faɗi wannan abin, kuma sun samo ne a wajen irin su Hallaji da kuma Ibn Arabi, wanda Shehu Tijjani shi ma ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani shi ma ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. Shi yasa ku ɗan tsaya da Allah na ƙara karanto wata magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda abin da yasa muke kawo muku Ibn Taymiyyah da shi kuke laɓewa, wanda kaga in ya faɗi dole ku yarda da abin da ya faɗi tunda shine alƙalinku. Don wani abin in muka zarge ku da shi sai ku ce ai ga Ibn Taymiyyah shi ma. To amma kaga idan muka karanto muku zancensa dole ne ku karɓe shi ai. Dole ne ku karɓe shi. To kaga yayin da kuka karɓi zancen Ibn Taymiyyah, to kaga kenan kun yadda kuna kan bata. Allah ya sa mu dace. Ku yi haƙuri da Allah, ina so ne na ƙara karanto musu irin wannan zancen. Shi ma ga irin wannan zancen shi ma dai cikin Majmu'ul Fatawa din. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dai yana faɗi. Gashi nan yake cewa ha'ula'i yafirruna min lafazil hululi li'annahu yaqtadi halan wa mahallan, wa min lafazil ittihadi li'annahu yaqtadi shay'ayn ittahada ahaduhuma bil akhar, wa indahum al-wujud wahidun, wa yaquluna an-nasara innama kafaru lamma khassasu al-masiha li'annahu huwa Allah, walau ammamu lama kafaru. Wa kazalika yaquluna fi ubbad al-asnami innama akhta'u lamma abadu ba'd al-mazahiri duna ba'd, falaw abadu al-jami'a lama akhta'u indahum, wala 'arif al-muhaqqiq indahum la yadurruhu ibadatu al-asnami. Wa hadha ma'a ma fihi min al-kufr al-'azim, ففيه ما يلزمه دائما من التناقض، لأنه يقال لهم فمن المخطئ، لكنهم يقولون إن الرب هو الموصوف بجميع النقائص التي يوصف بها المخلوق، وإن المخلوقات توصف بجميع الكمالات التي يوصف بها الخالق، wa yaquluna ma qalahu sahibul fusus. Duk dai wannan zance mai irin kama da wannan ne. Yace suna gujewa lafazin hulul da ittihadi. Yace saboda lafazin hulul dole ne, saboda yana hukuntawa ne a samu wanda ya shiga cikin abin da kuma abin da ya shiga ciki dole ne. An gane? Sa'an nan kuma suna gujewa lafazin ittihadi. Yace saboda li'annahu yaqtadi shay'aini, saboda yana hukunta abu guda biyu ne. Shi yasa suke gudu. In ka ce ai Allah yana shiga yana haɗewa da bawa, to ai akwai abin da ya haɗe, akwai abin da aka haɗe da shi. Shine ittihada ahaduhuma bil akhar, ai ɗaya ya haɗu da ɗaya, kaga abu biyu ka tabbatar kenan. Shi yasa zaka ga koda in kana karanta Jawahirul Ma'ani sukan gujewa lafazin hululi.
Shehu Tijjani da ya ce ai huwa ma'a kulli shay'in bi zati, Allah yana tare da dukkanin komai da zatinsa. Zaka ji ya ce min ghairu hululin wala ittihad, ba tare da hululi ba da ittihadi, saboda ka zaci cewa gujewa lafazin hululin ai wani abu suka yi na a jinjina. A'a, sun gujewa lafazin hululin ne saboda in ka ce ai Allah ya shiga jikin wani abu, to ai akwai Allah da shi ya shiga, akwai kuma abin da aka shiga din, kaga abu bi ka tabbatar. To su kuma wannan suke gudu. An gane? Haka sukan guje lafazin ittihadi saboda in ka ce akwai ittihad dole ya qatari shay'aini, ai yana hukunta abu biyu ne, shine ittihada ahaduhuma bil akhar, ɗaya ya haɗu da ɗaya. To su kuma biyun nan suke so su kore, ɗaya suke so su tabbatar. Shi yasa aqida su sai dai ka ce komai Allah ne. An gane? Shi yasa in kana tattaunawa, ni na saba tattaunawa da yaron ɗan anti, zaka ji in na ce ma kowa Allah ne sai ce ai in ka ce ma koma wannan kowa ka hassase iyaka mutane kenan, sai dai ka ce komai komai Allah ne. Wallahi haka yake mun wannan gyaran yaron ɗan anta, saboda shi ne ya san haƙiƙanin aƙidar, shi yake kan haƙiƙanin kafircin. Sai ya min gyara ya ce kakka ce kowa Allah ne, ya ce ai in ka ce kowa Allah ne ai ka keɓance ma, kamata ya ka ce komai Allah ne. Wallahi haka yake min gyaran nan, saboda shi yake kan ainihin aƙidar tasu. Shi ne ɗan Tijjaniya na haƙiƙa, mabiyin Shehu Tijjani na haƙiƙa, shi yake kan kafircin, ya fahimci kafircin haƙiƙanin fahimta. Kaga haka Ibn Taymiyya yake cewa wa min lafzil ittihad, suna guje wa lafazin ittihadi bi annahu yaqtadi shay'ain, saboda yana hukunta abu biyu ne, ittihada ahaduhuma bil akhir, ɗaya ya haɗu da ɗaya. Yace wa indahum, a wajensu alwujudu wahidun, ai samuwa ɗaya ce, samuwa ɗaya ce. Waya quluna, suna cewa an-nasara, ai nasara inna ma kafaru, kaɗai sun kafirta ne lamma khassasul masiha, yayin da suka keɓance Annabi Musa bi annahu huwa Allah, da cewa shi Allah ne. An gane, tanan suka kafirta. Da sun ce komai Allah ne da ba su kafirta ba, amma sun kafirta ne saboda sun keɓance Annabi Musa, sun ce shi ne Allah. Walau amma da sun game sun ce kowa Allah ne, lama kafaru. Ibn Taymiyyah ya ce suna cewa ai da nasara ba su kafirta ba, keɓancewar da suka yi shi yasa suka kafirta. Shi yasa yaron ɗan anti in ya tashi, akwai wani tattaunawa da muka yi ni da shi, zan yi posting a peji na, da na ce kuna cewa kowa Allah ne, sai ce a'a, ai in ka ce kowa to iyaka ma mutane ne, sai dai ka ce komai Allah ne. Wato shine ainihin tauhidin a wajen su kenan. Ibn Taymiyyah ya ce walau ammamu, da a ce suna cewa da a ce nasara sun game suka ce kowa, lama kafaru, to da ba su kafirta ba. Wa kazalika, ya ce su suna cewa, wa kazalika yaquluna, haka nan suna cewa inji Ibn Taymiyyah, fi ubadil asnami, cikin masu bautata wa gumaka, inna ma akhta'u, kadai sun yi kuskure ne masu bautar gumaka, lamma abadu ba'dal mazahiri duna ba'din, yayin da suka bautata wani shashi na abin da Allah ya bayyana a jiki, ba su bautata wa shashi ba, ta nan suka yi kuskure. An gane, ta nan suka yi kuskure. Duk za ka ga irin waɗannan cikin Jawahirul Ma'ani za mu karanto. Wai inna ma akhta'u, kaɗai sun yi kuskure ne lamma abadu ba'dal mazahiri duna ba'din, yayin da suka bautata wani shashi na abin da Allah ya bayyana a jiki banda shashi. Walau abadul jami'a lama akhta'u indahum, da a ce masu bautar gumaka ɗin sun bautata komai, to da ba su kuskure ba a wajensu. Wala ariful muhaqqiqu indahum, sa'annan Ibn Taymiyya ya ce arifi muhaqqiqi a wajensu, la tadurruhu ibadatul asnami, in ya bautata gumaka ma wannan bautar ba ta cutar da shi, shi arifi. Shi arifi in ya bautata gumaka wannan bautar ba za ta cutar da shi ba. Ibn Taymiyya ya ce aka suke cewa. Ibn Taymiyya yake cewa wa haza, wannan Ma'a ma fihi min al-kufr al-azimi, tare da cewa a cikinsa akwai babban kafirci. Yace fa fihi ma yalzamuhum da'iman min at-tanaqudi. To a ciki kuma akwai abin da ke lazimta su ko da yaushe na tufka da warwara bayan kafirci babba da ke cikin wannan maganar. Yace li'annahu yuqalu lahum, saboda cewa za a ce da su ai famanil mukhti'u, to wane ne wanda ya kuskura? Tunda ai kun ce ai wa'ancan sun yi kuskure, tunda sun bautata wa Allah a shashin wani abu da Allah ya bayyana a jiki banda shashi, da a ce sun bautata wa duka da ba su kuskure ba. To wannan ma tare da cewa akwai kafirci mai girma a ciki, to akwai kuma abin da ke lazimta su ko da yaushe na tanakudi, na tufka da warwara. Saboda sai a ce da su famanil mukhti'u, to waye wanda ya kuskura? Kaga dole kenan sun tabbatar da abu guda biyu. Yace lakinnahum yaquluna, sai dai su suna cewa innar rabba, lalle Allah huwal mausufu, shine wannan abun siffantawa bi jami'in naqa'isi, da dukkanin tawaya, kowace tawaya akan siffanta Allah da shi. Allati yusafu biha al makhluqu, wa'annan tawaya wanda ake siffanta abin halitta da su. Innal makhluqati, suna cewa lalle ababan halitta tusafu, ana siffanta su bi jami'il kamalati, da dukkanin cika. Allati yusafu biha al-khaliqu, waɗanda ake siffanta Allah da waɗannan cika ɗin, akan siffanta abin halitta da shi. Wa yaquluna, suna faɗin ma qalahu sahibul fususi, abin da Ibn Arabi ya faɗi shine sahibul fususi, shi yayi littafin Fususul Hikam. To kaga nan ma haka zaka ga wannan abu wanda suke faɗi. Haka akwai zantuka masu kama da wannan, amma za mu je a guje, an gane, za mu je a guje don mu bayyana cikin littafin Shehu Tijjani. Cikin littafin Shehu Tijjani gashi, amma shi zan haska, tsaya na haska saboda kada su ce mun musu sharri. Gashi cikin littafin Shehu Tijjani Jawahirul Ma'ani, kun gan shi ko? Kun gan shi Jawahirul Ma'ani. To mu je a hankali za mu ringa karantawa. Cikin littafin Jawahirul Ma'ani, cikin littafin Jawahirul Ma'ani gashi in ka duba cikin juz'i na 1, kaga shafi na 76. To tsaya ka ji, yana tafsiri ne, tafsiri yake yi, ya kawo abubuwa da yawa a cikin tafsirin, amma tsaya mu fara daga nan. Ya ce wa haka za jami'ur rusuli zakkaratil khalqa bima manahahumul haqqu subhanahu wa ta'ala min ni'amihi. Yace hakan nan dukkanin manzanni sun tunatar da bayi ga abin da Allah ya musu kyauta na daga ni'imominsa. Sai ya ce wa hadhihi mahabbatu, wannan soyayyar muqtadaha shukuru, abin da take hukuntawa shine godiya. Yace wahiyar lati, ita ce wacce fiha ta'ammulul abdi laysat kal mahabbatil ula allati hiya mahabbatu zati. Yace fa inna tilka la ta'ammula lil abdi fiha, innama hiya faidun min fiyudillahi ta'ala. Wa fi hadhihi ar-rutubati jami'ul awliya'i wal mahabbatu salisati wal mahabbatu salisatu afwan wal mahabbatu salisatu hiya muhabbatul imani billahi wa hiya muhabbatu jami'il mu'minina allati intafa biha bughdul haqqi subhanahu wa ta'ala, fama yutasawwaru ma'al imani billahi bughdul lahu subhanahu wa ta'ala. Wannan duk yana bayani ne kan waɗansu soyayya soyayya. To daga nan shine yake bayanin kafirai da suka yi bauta Allah suka bautatawa, kuma za ka ji inda ake cewa sun yi kuskura.
Yanda dai Ibn Taymiya yake cewa wa'yancan suna cewa ai nasara sun yi kuskure saboda sun hassase su a wajen su arifi ko ya bautata gumki ba zai cutar da shi ba. To sai Shehu Tijjani yake cewa wal ma'abbatur rabi'atu, soyayya ta huɗu, al'amatu, soyayya gamammiya, ya ce fahiyya lil kuffari khasatan, wannan soyayya ce ga kafirai a keɓance, keɓantacce soyayya ce ga kafirai wai da Allah yake yi da su ma suke wa Allah. Yace fa innahum, lallai su kafirai din, yuhibbuna Allah ta'ala mahabbatal uluhiyyati, wai suna son Allah so na allantaka, lima huwa alaihi min kamalil uluhiyyati wa umumiha, saboda abin da Allah ke kai na cikar uluhiyya, na cikar allantaka da gamewarta. Sai ce illa annahum, sai dai cewa su ɗin kafirai, mukhtalifuna fi hadhihi almartabati, masu saɓawa ne cikin wannan matsayi na wannan soyayya. Minhum, daga cikin su, man ahabba Allah, akwai wanda ya so Allah ta'ala maɗaukaki, ma'a ma'rifatihim bi uluhiyyatihi, tare da saninsu da uluhiyar Allah da allantakar Allah, ya ce kal Yahudi masalan, kamar Yahudawa. Yace wa minhum, daga cikin kafiran, man ahabba Allah ta'ala galatan minhu, kaji akwai wanda ya so Allah saboda kuskure daga gare shi, binisbatil uluhiyyati li ghairihi, ta ɓangaren danganta uluhiyya ga waninsa. Illa annal haqqa, sai dai cewa Allah shi kuma subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ɗin tajalla lahum, ya bayyana gare su ne fi tilkal albasi, cikin wa'annan abebaɗan da suke bautatawa. An gane, duk da sun danganta uluhiyya ga wani Allah, sai dai hakan dai wato an ƙi cin biri, an ci dila. Wato sun danganta uluhiyya ga wani Allah, amma duk da hakan illa annal haqqa, sai dai cewa Allah subhanahu wa ta'ala tajalla lahum, ya bayyana gare su ne fi tilkal albasi, cikin wannan ababen bautar, likamalu uluhiyatihi, saboda cikar uluhiyarsa, likamali uluhiyatihi, saboda cikar uluhiyarsa, likamali uluhiyatihi. Yace fa ahabbuhu, sai suka so Allah. Kaji fa, kafirai suka so Allah, wa abaduhu, suka bautata wa Allah. Wani Allah fa suka bautata, amma wai sun bautata wa Allah min haisu la yash'urun, ta inda ba su tsammani ba. Sai ya ce falaula annahu tajalla lahum fi tilkal albasi, wai ba daban Allah ya bayyana gare su cikin wa'annan ababen bautan ba, wajazabahum, ya fincike su, ya ja su, bizalika tajalli, da wannan bayyanan nan. Kai, assalamu alaikum. Eh, akramakallahu, san ba a fara ɗauka ba. Eh, bai kamata ba idan kuka ga ana karatu, in dai ba ka ga ana ɗauka ba, bai kamata kawai kana hawa ka fara yin kolin ba gaskiya. Kaga yanzu ka tsaye da mu. Kaga sai ya ce falaula annahu tajalla lahum, wai ba daban Allah ya bayyana ga wa'annan masu bautar wani Allah ba, fi tilkal albasi, cikin wa'annan ababen da suke bautatawa, wajazabahum, Allah ya fincike su, ya ja su, bizalika tajalli, da wannan bayyana tasa da yayi, ya ja su ila mahabbati uluhiyatihi, zuwa ga bautar zuwa ga san uluhiyar tasa. Yace ma kanu yaltafituna ila tilkal ausani, aida ba su kasance suna waiwayawa zuwa ga wayannan gumakan ba, wai Allah ne ya ja su. Allah ya shiga jikin gumakan sai ya ja su, ya fincike su. Yace wala an yalummu biha fadlan an ayyi abudu, wa aida ba su karkata ma ga wa'annan ababen bautan ba ma, sun waiwaya sun juya gare ta, ballantana ma su bautata mata. Sai ya ce fahum, su ɗin muhibbuna lillahi, masoya Allah ne, masu san Allah ne. Kaji Abiduna lahu, masu bautar Allah ne, min haisu la yash'uruna, ta inda ba su tsammani ba. Gunki suka bautata amma Allah suka bautata, saboda Allah ne ya bayyana a jikin gunkin ya ja su zuwa ga wannan bautar. Sai ya ce wa hadhihi al-ibaratu, ya ce wannan ibara din hiya al-mu'abbaru anha bis sujudi karhan, wai ita ce aka abbara da sujjada dan tilas. An gane? A'a, ku dan yi haƙuri, mun dan yi kuskure. Wa hadhihi al-ibaratu, wannan ibarar huwa al-mu'abbaru anha bis sujudi ذكرها في الآية. قال سبحانه وتعالى ولله يسجد من في السماوات، ولله يسجد من في السماوات والأرض. سيتي طوعا وكرها وزلالهم بالغدو والآصال. سيتي فكل عابد، dukkanin wani mai bauta, au sajidin, ko wani mai sujjada, li ghairillahi, ga wani Allah, fi zahiri, a zahiri, fama abada, yayi bautar amma bai yi bauta ba, wala sajada, yayi sujjada amma bai yi sujjada ba, illa lillahi ta'ala, face ga Allah yayi. Kamar an tambaye shi me yasa yayi sujjada wa Allah kuma gunki yayi wa, sai ce li annahu huwal mutajalli, wai saboda Allah ne wanda yake bayyana din fi tilkal albasi, cikin wa'annan gumakan da ake bautatawa. Sai ya ce wa tilkal ma'abudatu, wa'annan ababen bautan da kake gani gumakan nan, kulluha, dukkaninsu, tasjudu lillahi ta'ala, wai suna sujjada ne ga Allah, wa ta'buduhu wa tusabbihuhu khaifatan, suna yi wa Allah tasbihi, suna bautata wa Allah wa'annan gumakan kakab, khaifatan, tana mai tsoro, min satwati jalalihi subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce walau annaha barazat, da a ce nan za ta bayyana li ibadatil khalqi wa barazat lahu biduni tajallihi fiha la tahattamat fi asra'a min tarfatil aini li ghiratihi subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce li nisbatil uluhiyyati li ghairi subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce qala subhanahu wa ta'ala li kalimihi Musa alayhi salatu wassalam innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni. Yace wal ilahu fil lughati huwa al ma'budu bil haqqi wa qawluhu la ilaha illa ana, ya ce ya'ni la ma'budu ghairi, wa in abada al awsana man abadaha fama abadu ghairi wa la tawajjahu bil khudu'i wat tadhallul li ghairi bal ana al ilahu al ma'budu fihi. Yace hadha ma'ana qawlihi la ilaha illa ana fa'buduni. Ai ya ce wanda suke bautar gunki, ai ya ce to Allah suke bautatawa. Yace shine ma'anar la ilaha illa ana fa'buduni, wai ma'anarsa shine la ma'budu gairi, wai Allah yana nufin cewa babu wani abin bauta in ba shi ba. A ce masa to me bautar gumaka fa? Sai ce wa in abadal ausana man abada, ko da masu bautata gumaka sun bautata musu, sai ce fama abadu gairi, to ba wani na suka bautatawa ba. Kaji fa, mai bautar gunki in ya bautata wa gunki to ba wani Allah ya bautata ba. Cewa wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhallul li ghairi, ba su fuskanci wani na da kankan da kai ko da kaskantar da kai ba. Kaka lamarin yake sai ya tabbatar, sai ya ce bal anal ilahul ma'budu fihim, bari dai ni ne wannan Allah nan abun bauta da ke cikin su. To ni na rasa wane ne in dai ma ba rainin hankali ba za ka iya fitowa wai da sunan za ka kare wannan abu. Kaga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi, ya faɗi, ya ce ma tadammanahu kitabu fususul hikam wa ma shakalahu min al kalami fa innahu kufrun batinan wa zahiran wa batinuhu aqbahu min zahirihi. Shine kuma irin wannan zantukan cewa masu bautar gumaka ma Allah suka bautatawa. Masu bautar gumaka Allah suka bautatawa. Wannan ni ban ga musulmin da zai yarda da wannan ba gaskiya. Kafirci ne tsantsa. Ka bautata gunki a ce Allah wai Allah ne ya shiga jikin gunkin ya bayyana a jikin, saboda At-tajalli sun yi bayani da karan kansu cikin Jawahirul Ma'ani menene tajalli, tsaya kuma ka gani. Tajalli shine bayyana. Allah ya bayyana a jikin gumaka. Shi yasa masu bautar gumaka kaga cikin Jawahirul Ma'ani ne gashi shafi na 166 gashi ya ce wa haqiqatu tajalli huwa zuhuru. Kaji? Yace haƙiƙanin tajalli shine bayyana. Allah ya bayyana jikin gumaka. Dan Allah ina Allah ya ce ya bayyana a jikin gumaka dan Allah. Wai bayyanar da Allah ya a jikin gumaka shi yasa Allah ya fincike su. Kaji? Waje zabahum kenan. Allah ya ja su ya fincike su. Bizalika tajalli, da wannan bayyanar da ya a jikin gumaka. Ta nan ne sai ya fincike su. Wai da Allah bai yi tajalli, walaula annahu tajalla lahum fi tilkal albasi lama kanu yaltafituna ila tilkal ausani. Wai da Allah bai bayyana a jikin gumakan ya fincike su ba, ai da ba su waiwaya ma zuwa ga wa'annan gumakan ba. Wato bayyana Allah ita ce ta ja su sai suka bautata wa gumaka. To duk da haka wato sun guje wa bautar Allah, to Allah suka bautatawa. Eh, Allah suka bautatawa, to sun ƙi cin biri sun ci dila kenan. Wannan fa shine kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi. Ya faɗi ya ce kafirci ne wannan. Yace kuma Ibn Arabi da ire-irensa su ne suke faɗi. Yace su ne suke faɗi. Gashi kuma cikin littafi mun karanto. Allah ya shirye ku. Shi yasa zan sa number. Zan sa number. Ba zagi za ka yi ba, wannan kafircin za ka zo ka kare. In an bautata wa gunki Allah aka bautatawa. Saboda Allah ne ya bayyana a jikin gunkin nan. Ba zagi ake ba, karatu ake, littafi na ɗauko. Littafi na ɗauko na karanta. Da ka ganon ba nan nasa, wanda ya bautata wa gunki Allah ya bautata wa, ganon ba. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Ganon ba nan nasa. Allah ya sa ku gane. Ba zagi za ku yi ba, nan ba za ku sa, ai littafi na ɗauka na karantu. Ƙila ko fassarar ce ban yi daidai ba, ko baƙin ne ban ja daidai ba, sai ku hauro. Sai ku yi wa mutane bayani sai su gane ni nake kan ɓata, ban karanta daidai ba, ku ne kuke daidai. To shi yasa wato za ka ji irin su ɗan anti in ka ce kowa Allah ne sai ce ai ka rage, sai dai ka ce komai. Sai dai ka ce komai Allah ne, haka suke cewa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa irin wa'annan suna cewa an-nasara innama kafaru lamma khassasul masiha bi annahu huwa Allah walau ammamu lama kafaru. Nasara sun zama kafirai ne saboda sun keɓance Annabi Musa da cewa shi Allah ne. Da sun game sun ce kowa Allah ne, to da ba su zamanto kafirai ba. Amma da suka keɓance, wannan keɓancewar ta sa suka zamanto kafirai. Shi yasa za ka ji wani ɗan dabara da wa'annan suke. Sai ka ji suna wai ba komai sai Allah. Kaga wato kai ba a tabbatar da kai ba, ba komai. Shi yasa suke cewa in aka ce kowa Allah ne kuskure ne, amma ba komai sai Allah. Wato wannan wata falsafa ce da dabara. Ba komai sai Allah. To gashi fa ina ta jira fa na gaba a kira ba. Na yi karatu ni na gama, ni na gama komai. Sai dai ku yi kira. In littafin ne sai mu karanta da ku.
Nan ne ya kamata ku zo ku yi kira. Littafi ne aka buɗe aka karanta. Idan na ga ba wanda zai kira zan tashi, dama haka ne. In ka ga suna shanshana wani waje ko, to sun ga ƙofar shiga kenan. Nan ne suke zuwa suke shanshanawa. Amma inda suka san in sun shigo za su bugu, ba sa zuwa nan wajejen. Kuma suna kallo sarai. Allah, suna kallo sarai, suna ji, suna ƙasa. Ai na ga wancan jahili ko mai ɓaro ta yake, amma inda za ka ba shi yanke talauci in ana bayarwa ba zai iya zuwa nan ba, mahaukaci boka. Amma kaga ya je ya tara jahilai ai. Amma nan da za ka ce ya shigo boka, wala ba zai zo ba. Kuma na ga abubuwan ma da ya yi, kai Allah, boka baka tsoron Allah. Dama in kana tsoron Allah ai ba za ka yi bokanci ba. Ga topic ɗin fa da ake magana, yayi wa Ibn Taymiyyah ƙarya, yayi masa sharri, ya ɗauko Majmu'ul Fatawa, ya yi gogulin ɗin wani abu, yana karanta abin da babu shi a cikin littafin. Amma boka sai gashi ya ƙi ba da wannan amsa, ya tafi wani abu daban. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mala Abdulkadir. Yawwa, akwai tambayar da kai min, ban sani ba ko ma yi magana ta ƙasa ko ka fasa. Akwai wata tambaya da kai min.
Gaskiya.
Eh to ban Okay, to ba matsala, insha Allah zan duba zan baka amsa.
Ina jiran ka. Har wa yau ina jiran ka insha Allah.
Okay, to ba matsala, in Allah da zan duba zan gaya ma. Yawa, muna jin Kamala Abdulkadir.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya saka da alkhairi.
Kai ma Allah ya saka ma.
Muna kallon su a ƙasa, muna ganin abubuwan da rubuta, ba za su hawa, ba za su zo ba. Ba za su zo ba. Ashe wannan shi akida su. Wallahi. Jiya akwai inda Malam Robert Traore ya karanta yake a cikin Jawahirin Ma'ani ya fito da waɗannan abubuwan da ka zo ka karanta, wallahi ya fito da su.
Ka ji ko?
Wallahi ya kawo su. Alhamdulillah, an mutane su fara ganewa. Inda ba su so a daina yanzu Malam Lawan Traore yana ke wajen, wallahi an fara ana shiwa wajen wallahi.
Ka san abin da
Na fara sauraron karatu sosai.
Masha Allah.
Alo, malam.
Yawa, ana jin ka yanzu, ana ji.
Yawa. Akwai wani jahili, ka san ya shigo ma da kenan na malam na manta malamin shi malamin wanda ya rubuta ta wato ila kitabillahi wa sunnati ila aina ayyuhal wahabi. Kaga wannan littafin wannan malami na manta sunan shi.
Malam Habibu Gusau.
Da yayi a Ila FM.
Na'am.
To da yayi shi wani ya a TikTok ya shigo ya tabbatar da magana da malam ya karanta. Ya ce ai abin da malam ai abin da Shehu Tijjani yake faɗi a cikin wannan littafi. Gane kuma ya tabbatar. Ana jina?
Ana jin ka sare, ana ji.
Ana jina ko? Kamar Ba ni da network sosai.
Ana ji.
Yawwa. Shi abin da Shehu Tijjani ya faɗi a cikin Jawahir Ma'ani cewa ai Allah ya yi tajalli a cikin gumakan. Wai Ibn Kathir ma ya yi wannan magana. Wai Ibn Kathir ba bai ce ba haka na ya ce kan ya tabbatar ne. Kenan Shehu Tijjani ya tabbatar a maganar da Shehu Tijjani ne. Gumakan da aka ce Allah ya yi tajalli a ciki bai musunta ba. She na fahimci cewa gaskiya an zo wajen. Tun da kai ba ka ba.
Bai cuta, bai ce ba haka ba, amma yana so ya ce wa wannan akidu ma a yi Ibn Kathir ma yana da irin wannan akida, kuma ya ga Ibn Kathir bai da wannan akida. Kuma Akwai bambanci maganganun da suka yi, magana da Ibn Kathir ya yi a cikin wannan tafsirin nasa daban ne da wanda Shehu Tijjani yi, saboda magana Ibn Kathir bai ce Allah na tafiya cikin gumaka ba.
Kaji jahili.
A Allah bai ce haka ba. Har ma Ibn Kathir ma a cikin littafinsa ya ce duk wanda ya ce abu da Allah na shiga cikin gunki ba ya kafirta.
Allah ya sa mu dace.
Mala, ana fahimta?
Ana jin ka.
Gashi yau ga ka kuma fito da wasu abubuwa, gashi kuma yau ka kuma fito da wasu abubuwa sababbi. Wallahi gaskiya wannan akida gaskiya an fara shiga wasu inda ba su so a shiga. Eh, an kai wajen nan, an kai wajen shi yasa yan tarika Tijjaniya ƙarshen ku ya zo, wallahi ƙarshen ku ya zo, shi ku ce wayo.
Wallahi jama'a suna ganewa. Amin, amin.
Wannan akida, Allah ya kiyaye mu da wannan akida.
Amin, amin, wallahi amin.
Da yaran da za su baya.
Amin, wallahi ai bala'i wallahi. Wa alaikum assalam. Eh, aqida kowa Allah ka raba mu da ita. Wanda ma ba mu sani ba, Allah ka jarrabe shi da ita. Ina ganin zan tashi. Kaga mun ba su dama ko ba wanda ya kira. Kila ka iya samun wani kare a TikTok yana haushi, amma kaga nan mun ba su dama.